Wannan rana ta Juma'a, babbar rana, 6 ga watan Jumada Ula, shekarar 1446 bayan hijira, daidai da 8 ga watan Nuwambar shekarar 2024 miladiya. Kan labaran aka saurara, ga cikakkun su kamar yadda. Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya kaddamar da sake buɗe asibitin Nuhu Bamalli da aka gyara a unguwar Kofar Nasarawa da ke tsakiyar birni, wanda asibitin da aka yi niyyar gyarawa cikin watanni 2 tun daga watan Satumbar 2023 ya kasance a rufe sama da shekara guda. Idan dai za a yi tunawa, Arewa Rediyo a rahoton ta na musamman a cikin watan Afrilun 2024 ta rawaito yadda jinkirin kammala aikin ya sa majinyata da dama, musamman ma mata masu juna biyu, ke rasa tudun dafawa. Kuma gwamnatin jihar Kano ta taɓa yi wa wani ɗan kwangila barazanar soke kwangilar saboda yadda ake tafiyar hawainiya. To sai da yayin bikin sake buɗe asibitin a jiya Alhamis, Gwamna Abba ya ce asibitin yana da matuƙar muhimmanci ga mata da kuma ƙananan yara a jihar Kano. Ya bayyana farin cikin sa da yadda asibitin Nuhu Bamalli ya cika da kayan aiki da za su tabbatar da kula da marasa lafiya yadda ya kamata, kuma zai samar da ingantaccen yanayin aiki ga ma'aikata. Gwamnatin tarayya ta yaba da juriyar da 'yan Najeriya suka nuna akan wahalhalun da illoli da sauye-sauyen tattalin arziki ke haifarwa, wanda a cewarta sun fara nuna samun sakamako mai kyau. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shine ya bayyana hakan a wata tattaunawa da kwamitin majalisar dattawa kan harkokin kuɗi. A cewarsa, matsalolin da ka gyare-gyare sun ƙare akan 'yan Najeriya, yayin da alamu masu kyau domin samun ingantaccen mako tuni suka fara fitowa. A cewarsa, sauye-sauyen guda biyu masu muhimmanci kan farashin man fetur da na kasuwa da kuma musayar kuɗaɗen waje yanzu sun kasance a matakin samar da sakamako da kuma ci gaba da inganta tattalin arzikin ƙasa ta hanyar maido da ingantaccen kasafin kuɗi. A nan kuma, ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya bada umarnin sauya tsofaffin kayan aiki cikin gaggawa a wani ɓangare na shawarwarin dakatar da durƙushewar wutar lantarki a ƙasar nan. Adelabu ya bada tabbacin cewa nan da watanni 6 za a samu nasarar mai gurban. Adelabu ya kuma umarci kamfanin TCN da duk sauran hukumomi da abin ya shafa na ma'aikatar da su fara aiwatar da shawarwarin kwamitin hukumomin da aka kafa domin magance matsalar rushewar wutar lantarki da aka samu a ɓangaren wutar lantarki. Umarnin na ministan ya zo ne yayin da hukumar TCN ta rawaito sake saukar layin lantarki na ƙasa da ƙarfe 12 da mintuna 29 na safe a ranar Alhamis. A nan kuma, hakan ya zo ne daidai lokacin da gwamnatin jihar Lagos ke kira ga masu samar da wutar lantarki masu zaman kansu da kamfanonin samar da wutar lantarki da su gabatar da buƙatar gina tashoshin wutar lantarki domin cike giɓin wutar lantarki da jihar ke fama da shi. Kwamishinan ma'aikatar makamashi da ma'adanai Biodun Ogunleye shine wannan kiran cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce wutar lantarki da jihar ke buƙata ta zarce gigawatt 6, yayin da ake samar da gigawatt 2 na wutar lantarki a halin yanzu daga babban layin lantarki na ƙasa. Domin magance matsalar, Lagos na kafa cibiyoyin samar da wutar lantarki guda huɗu, kowanne yana buƙatar mafi ƙarancin ƙarfin megawatt 100. Idan dai za a yi tunawa dai, ministan lantarki Adebayo Adelabu a ziyarar da ya kawo jihar Kano a kwanan nan ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta yi amfani da damanta wajen bunƙasa wutar lantarki a jihar Kano. A nan kuma, sabon ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya yi kira da a ƙara ware kuɗaɗe ga tsarin ilimi na almajirai domin magance matsalar rashin zuwa makarantar zamani a ƙasar nan. Alausa ya wannan kira ne a lokacin da kwamitin majalisar dattijai mai kula da manyan makarantu da asusun TETFund ƙarƙashin jagorancin Sanata Muntari Dandutse suka ziyarci ma'aikatar domin gudanar da aikin sa ido. Alausa ya bayyana damuwa da yadda yaran da ba sa zuwa makaranta ke karuwa, yana mai cewa idan aka ware isassun kuɗaɗe za a iya shawo kan matsalar. Alausa ya ce an samu gurɓacewar ababen more rayuwa a makarantu, inda ya ce hukumar kula da almajirai ta kafa wata doka da za ta baiwa yara dama. A dai cikin labarin na barka da asuba, shugaban rukunin kamfanin albarkatun man fetur na ƙasa NNPC Limited Mele Kyari na fuskantar karuwar kiraye-kirayen murabus, yayin da ƙungiyoyin farar hula da masu fafutukar Niger Delta suka buƙaci a tsige shi cikin gaggawa. Ƙungiyoyin fafutuka da suka haɗa da Niger Delta Activists da For Renewed Hope sun ba da wa'adin sa'o'i 72, inda suka yi gargaɗin cewa idan har ba a kori Kyari da cikin wannan wa'adin ba, to za su gudanar da zanga-zanga a tituna na Abuja da kuma Fatakwal. A cikin Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Kwamar Jack Dixon da sakataren ƙungiyar Kingsley Idono suka fitar, masu fafutukar sun soki Kyari kan gazawar manyan matatan mai na Fatakwal da Warri da Kaduna duk da jarin makudan kuɗaɗen da gwamnati ta zuba. Ya kuma bayyana shugabancin Kyari a matsayin wani babban shinge na kawo cikas ga cika ƙudurin shugaba Bola Tinubu da yi wa al'ummar ƙasar nan alkawari. A nan kuma, kwamishinan 'yan sandan jihar Ondo, Abayomi Oladipupo, ya bayyana cewar rundunar 'yan sandan jihar ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen gwamna a mako mai zuwa, ranar 26 ga watan Nuwamba. Oladipupo ya bayyana hakan ne a yayin da rundunar ta fara horar da jami'ai a shirye-shiryen zaɓen da ke tafi. An fara horar ne a ranar Talata kuma aka kammala a ranar Laraba. Da yake jawabi a wajen taron, Oladipupo ya bayyana cewa horon wani shiri ne na Sifeta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun a wani ɓangare na ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda ke yi na tabbatar da ƙwarewa a tsakanin jami'an a yayin gudanar da zaɓen. Ana sauraron labaran ƙasa, barka da asuba, kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Donald Trump ya yi naɗinsa na farko a fadar White House, inda ya bayyana Susie Wiles a matsayin shugabar ma'aikatansa. Wiles ta kasance babbar mai ba da shawara ga yaƙin neman zaɓen Trump, kuma ya yaba mata a daren zaɓen. Tun da farko Trump ya ce babu wani zaɓi illa aiwatar da shirin korar mutanen da ke zaune a Amurka ba bisa ka'ida ba baki ɗaya. Hakan na zuwa ne bayan da shugaba Joe Biden ya lashe takobin zama cikin lumana da tsarin, yayin da yake jinjina wa yaƙin neman zaɓe mai ban sha'awa na mataimakiyarsa. A wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya taya Trump murna, yana mai cewa ya kasance mai ƙarfin hali bayan yunƙurin kashe shi. A dakace mu. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. A dakace mu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta yaba da juriyar da 'yan Najeriya suka nuna akan wahalhalu da illoli da sauye-sauyen tattalin arziki ke haifarwa, wanda a cewarta sun fara nuna samun sakamako mai kyau. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shine bayyana hakan wata tattaunawa da kwamitin majalisar dattawa kan harkokin kuɗi. A cewarsa, matsalolin da ka gyare-gyaren sun ƙare akan 'yan Najeriya, yayin da alamu masu kyau domin samun ingantaccen mako tuni suka fara fitowa. A cewarsa, sauye-sauyen guda biyu masu matuƙar muhimmanci kan farashin man fetur na kasuwa da kuma musayar kuɗaɗen waje yanzu sun kasance a matakin samar da sakamako da kuma ci gaba da inganta tattalin arzikin ƙasa ta hanyar maido da ingantacciyar kasafin kuɗi.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasara mafi girma a gasar Europa bayan ta lallasa FC Noah ta Armenia da ci 8-0 a daren jiya. Chelsea ta jagoranci 6-0 kafin hutun rabin lokaci kuma ta ƙara biyu a karo na biyu. Haka kuma dan wasa Victor Osimhen ya zira kwallaye biyu, yayin da Galatasaray ta yi rashin nasara a gasar cin kofin Europa na farko da ci 3-2 da 'yan wasa 10 na Tottenham a Istanbul. A ƙarshe dai, Manchester United ta lallasa zakarin gasar Girka PAOK da ci 2-0 a gasar cin kofin Europa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 8 ga watan Nuwamba a shekarar 1938 ne marigayi tsohon shugaban Najeriya zamanin mulkin soja Janar Murtala Muhammad aka haife shi a jihar Kano, wanda ya jagoranci Najeriya daga ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1975 kafin aka halaka shi a wani hari da aka kai masa a jihar Lagos a ranar 13 ga watan Fabrairu na shekarar 1976 na shekara 37 da haihuwa a duniya. Haka zalika a rana irin ta yau a shekarar 2013 ne 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta mata Nigerian Golden Eaglets ta lashe gasar FIFA 'yan kasa da shekara 17 a gasar kofin FIFA kenan bayan ta lalasa ƙasar Mexico da ci 3-0. Sun sauraro duka duka abin da sami kenan a labaran na barka da asuba, to sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka saurara tun da fari. Tun da farko an ji cewar gwamnan jihar Kano Abba ya sake buɗe asibitin Nuba Mali bayan shekara ɗaya da rufewa domin yin gyara. Gwamnatin tarayya ta bada umarnin sauya na'urori da injina domin kawo ƙarshen wutar durƙushewar wutar lantarki a Najeriya. Wasu masu fafutuka a yankin Niger Delta sun bayar da wa'adin sa'o'i 72 a sauke Mele Kyari daga shugabancin kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited. Daga ƙetare kuwa, Trump ya fara naɗin mukamai gabanin komawa fadar White House a matsayin shugaban Amurka. Karin maganar mu a yau Juma'a ta babbar rana na cewa dokin mai baki ya fi gudu. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran da kullum mita 93.1 a rediyo, musamman Kwalawali Aminu wanda ke labaran da kuma Nura Haruna Mudi wanda ya dafa da fasara, suna na Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa rediyo a zangon FM. Juma'atu Mubarak.